To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutu. Insha Allah, idan ba a manta ba, muna cikin shirinmu ne na Hasken Shiriya, wanda Malam yake mana karatu akan abin da ya faru bayan shahadar Imamu Hussein alaihi salam, wanda har mun kai inda Malam yana mana karatu a cikin khutuba na Saida Zainab salamullahi alaiha. Kuma sai a kasance tare da mu domin a ji ƙarin bayani akan khutuba na Saida Zainab. Akar makalla, kuna mana karatu sai muka je hutu. Insha Allahu za mu so ku dora daga inda aka tsaya.
Na'am, muka ce Saida Zainab salamullahi alaiha tana wato faɗin waɗansu maganganu waɗanda suna buƙatan ga duk wanda yake da buƙatan ita wannan khutuba ya fahimce ta da kyau. To babu laifi ya koma ma wato littattafai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, Musamman dai malamanmu sun wato fassara ta yadda ya kamata.
Bait alaihi salam, na'am.
To mu ba mu da lokacin da mu ce mu faɗi komai da komai, sai dai ga mai buƙata shi na iya kuma a cikin littattafan mu zai iya samu sosai wannan khutuba din.
Dalla dalla.
Amma matanin ita khutuba din, ba sharhin ta ba, akwai ta a cikin littattafai na yan uwan mu ahli sunna, kamar yanzu da muke karantawa a cikin littafi na Maqtal na Ahsantum.
Na Maqtal na Hawazin.
Saboda kenan akwai abin da ke cikin ita wannan khutuba wanda gaskiya al'amari muna ishara ko muna yin kira ga wanda yake da buƙata da ya binciki irin waɗannan wato me ake cewa khutab na Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
Hadda akalla ma zai zamanto mutum yanzu yana da masaniya akan abin da ya faru.
Ahsantum, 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 saboda tana buƙatan mutum ya karanci balagan da ta zuba a ciki. An gane, da kalmomin da ta kawo wanda suna buƙatan wato a nemi malamai su yi bayani akai. Anan take cewa gamzul a adad na mun riga mai bayani. Take cewa wato ku an ɗauke ku a matsayin cewa wato ba koman komai ba ku 'yan Kufa. Ibn Ziyad abin da ya ɗauke ku kenan. Muka ce al-ghams, abin da ake nufi da shi ka yi ishara da ido da hajib da gira misali, mutum ya ishara da giransa. An gane ko? To amma ana abin take nufi kaman kinaya ce cewa misali, ko kuma ista'ara ce ta yi a matsayin cewa wato waɗannan mutanen matsayinsu a wurin Ibn Ziyad ba wani matsayi ke gare su ba, illa iyaka shi dai yana so ya amfani da su don ya cimma hadafinsa.
Ba wani matsayi gare su ba. Don ya cimma
Take cewa ko kuma au kamar a ala dumnatin. Au wato ko dai ɗauki zamanto su yan ahli Kufa sun ɗauki wancan ma'ana ɗin ta gamzul a'ada, ko kuma ya zamanto sun ɗauki wannan ma'ana ɗin ta biyu, au kamar a ala dumnatin. Abinda take cewa da abinda su malamai suke cewa ma'anan almar'a huna shine wato kamar wuraren da ciyayi yake fitawa, wurin da kamar ciyawa take fitawa. Suka ce addumna kuma wato wani wuri ne wanda yake dabbobi sukan haɗu su yi kaman bayan gari ko abin da ake ce mishi wato ba haya. An gane ko? Kuma wannan wuri zamanto ya cakuɗu da turbuwa. Bari mu ce mashi wala Allah kaman turaku.
Na'am, wanda haka nan suke kiyo, nan suke kashin su.
Ahsantum. Kaga Turaku ko na, in aka ce turaku, sawa'un ko na shanu ne, ko na raƙumma ne, ko na jakkai ne, ko na awakai ne, ko na tumakai ne, to zai ɗauka wani suna nami na dumna. Wato wurin da kaman kashin dabbobi yake haɗuwa kuma ya cakuɗu tare da mi da turbuwa.
Da turɓaya da
An gane ko? To wannan me take so ta kawo a nan wurin? Me yasa ta kawo su wannan niya? Kaga wuri ne mai dauɗa ai. Ko wuri ne mai ƙazanta. Yace to ku kaman haka ne, wannan wurin yana da wani muhimmanci?
Ba wani muhimmanci gare.
Bai da wani kima. Kaga mutane suke zo su zauna su huta misali a wuri mai kyau.
Ba za su zauna gurin ba.
Ahsantum, ahsantum, saboda sun ɗauki shi a matsayin wuri na mi? Na dabbobi.
Wuri ne Na dabbobi.
To shi Ibn Ziyad kamar haka ya ɗauki yan Kufa, wa iyazu billah. Wato ko waɗansu mutane ne matsayin ku kamar matsayin waɗannan abu, kamar matsayin wato kashin dabbobi ne. Waye zai zo wurin kashin dabbobi ya wannan ne, ko wurin da suke rayuwa ya zo zauna? Ku ɗin nan ma da na riƙe ku kawai, na riƙe ku ne saboda ina so in cimma me ake cewa hadafi na.
Wani hadafi, na'am.
An gane ko? Shi take cewa au kamar a ala dumnatin au ka qissatun madha ala malhuda. A nan wurin da suka ce kissa ala malhuda nan, shi ma sun kawo me ake cewa, sun kawo
Sharhi.
Sharhi. Wasu suka ce ka kissa, wasu suka ce ka fidda. Alfidda shine fi dacewa. Au ka fiddati alal malhuda. Fidda menene shi? Azurfa ko? Azurfa ita ce fidda. Malhuda raman da ake sa mutum kabari, lahad. Can ciki an aka yi rami na farko, aka rami na farko, akwai rami na biyu da ake na ciki.
Ƙaramin ramin da ake yi daga ciki.
Yawwa, to wannan ƙaramin na biyu shi ake ce mishi mai allahad. To da ya tace musu malhuda nan ismul maf'ul ne. An gane ko? To idan mutum mai dauda, mai datti, aka ɗauke sa Aka sa shi cikin rami na kabari.
Na'am.
Kaga ai mutum ne mai datti ko?
Na'am.
Ma'ana mutum ne kazami, mutum ne azzalimi, mutum ne wanda yake sakare, mutum ne munafiki.
Mhm, mhm. Na'am. Na'am.
Sai aka sa cikin wannan rami din na mi na wannan makabarta din.
Na'am.
Da aka rufe shi, sai aka yi mishi ado da mi? Da azurfa.
Na'am, wato wannan adon da aka mai ba zai ƙara mishi komai ba.
Ahsantum, ma'ana a zahirin wanda yake waje, in ya hango kabarinsa, me zai hango?
Na'am. Na'am. Zai kallo guri mai kyau.
Mai kyau, saboda akwai mai samansa.
Na akwai azarfa.
Akwai azurfa.
Na'am.
Kaga an rufe shi da azurfa, an yi masa komai, amma cikinsa menene?
Na'am.
Musiba ce.
Na'am.
Cikinsa menene? Najasa ce.
Na'am.
Wannan shi take.
Wato in na fahimci mai saida take so ta ce, ga su zahiri in ka gansu kamar musulmi, kamar mutanen ƙwarai, haƙiƙaninsu Allah Allah Allah.
Ahsantum. Kamar mutane mummune, amma zukatansu ba su da addini. Kadiba irin wannan kwatance mai kyau wanda ta yi a gani, shi sa take cewa au kama za ka fiddatin alal malhuda.
Malfuda. Na'am.
Wato wannan misalin ya yi kyau sosai.
Mhm.
A zahiri za ka ga mutum masha Allah, amma a batini bai da kyau.
Na'am. Mm.
An gane ko? Shi yasa ma ya zo a hadisai a ɓangaren mu da ma ɓangaren yan uwan ahli suna cewa wato Allah ta'ala baya amfani da zahirin mutum.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Wal alam ta ga cewa zahirin mutum kaza ne, kamar mumuni, kamar abin da ya kama da haka, amma batinin sa wa iyaz billah mummunan mutum ne. Shi yasa ma za ga cewa mutum sai gan shi a siffansa ta zahiri ya birge ka, amma a lokacin da zai yi furuci sai ka ji wani abu ba daɗi ya fito daga bakinsa, sai ka ce kai ashe kai da ma ya shiru.
Na'am. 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 Maganan da zai faɗi inda ma ya yi shirun shi. Na'am.
Shi sa al-Imam Ali ke cewa mi al-insani menene? Makhbu'un tahta madha?
Mahbu'un tahta lisani.
Lisana. Ba iya gane shi sai yayi magana.
Na'am.
Waɗansu mutane zahirin za ga mutum ne mai kyau kamar mumini, amma da ya fara magana menene?
Na'am. Na'am. Mhm.
Sai ka ji to gara ma ya shiru, da ma shiru yayi ya fi alkhairi, saboda ya tsaya kawai a gan shi a haka din ya fi kyau.
To. Na'am.
Saboda me?
Na'am.
Saboda cikin ba kyau. To haka sai da Zainab ta ɗauki a matsayin yan Kufa cewa ku a zahirin ku haka kuke, amma a cikin zukatan ku ku munafikai ne.
Ya Allah.
Wannan kukan da kuke na munafici ne, ba wai kuna kuka ba ne saboda kuna jin ciwo an kashewa, an kashe al-Imam Hussein alayhi salam.
Na'am. An kashe Hussein alaihi salam.
Wannan kukan da kuke na munafici ne.
Na'am.
Zukatan ku suna tare da Ibn Ziyad, amma a zahiri kun ce tare da mu kuke.
Na'am.
Abin da ta faɗi kenan nan wurin.
Na'am. Mhm.
A bana sai take cewa ita ma sai ta yi iktibasi a nan wurin a cikin aya ta Alqur'ani. Wal alai zamanto ita ma mun karanta ita wannan aya din in ba mu yi me ake cewa ba. Ga abin take cewa, ala sa'a ma qaddamat lakum madha.
Mhm. Na'am.
Iktibasi ta yi ita wa ita wato Sayyida Zainab a cikin sura ta Al-Ma'ida aya ta idan ban yi ishtibahi ba aya ta 80, inda take cewa bismillahir rahmanir rahim, tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum.
Iktibasi ne. Na'am. Na'am. Mhm. Rahman Rahim. Na'am. Mhm. Ma qaddamat la anfusuhum.
An gane ko?
Na'am.
An sakhita Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun.
Allahu alaihim wa fil hum khalidun.
Ka gane me take cewa a nan a cikin khutuba din?
Na'am.
Sai take cewa ala sa'a ma qaddamat lakum anfusukum, ala sa'a ma qaddamat lakum anfusukum an sakita Allah, afwan, an sakhita Allah alaikum wa fil azabi antum khalidun.
Mhm. Na'am. Qaddamat lakum anfus. Na'am. An sakhita. Na'am. Mhm. Khalidun. Na'am.
Atabkuna wa tantahibun. Nan ma na tawbihi ne take yi, na zargin take yi.
Na'am. Na'am.
Me take cewa? Take cewa misali zaka cewa da yawa daga cikin ku, aya abin take cewa tara kathiran minhum, za ka ga da yawa daga cikin me mutane suna me yatawallawna allazina kafaru, suna tare da waɗanda suke wato sun jibanci al'amarin waɗanda suke kafirai ne, waɗanda suke mutane wanda ba na kirki ba, sun jibanci al'amarin su, sun yarda da su jagorance su a cikin dukkan al'amuran su na yau da kullum.
Na'am. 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 Mhm. Na'am.
Labi'isa ma qaddamat lahum anfusuhum, su waɗannan mutanen waɗanda suka yarda da kafirai su jibinci al'amarinsu, ake ce musu tur da wannan me, tur da wato wannan abin da kawukan ku suka yi me, suka gabatar, suka yarda da shi a aikace na cewa waɗanda suke kafirai su jagorance su a cikin al'amuransu na yau da kullum.
Na'am. Suka gabatar. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Sai take cewa, sai ayan take cewa an sakhita Allahu alaihim, mutanen da suka ɗauki wannan kaskanci din, suka yarda waɗansu mutane, suka yarda mutane suke azzalumai da waɗanda suke wato kafirai su jagorance su akan al'amuransu na addini, to su san da cewa hushin Allah subhanahu wata'ala mene ya tabbata a gare su, kuma za su dauma a cikin azaba ta Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Azzalumai ne. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
To shine ita Sayyida Zainab ta yi iktibasi na wannan ayan, ita ma take cewa ala, ku saurara ku 'yan Kufa, sa'a Ma qaddamat lakum anfusukum, Abinda kawukanku suka gabatar ya munana sosai.
Na'am. Anfusukum, na'am. Ya Allah.
Abinda kawukanku suka gabatar na kashe jinin manzon Allah a Karbala, gaskiyan al'amari ya munana sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Kusan da cewa an sakhita Allahu alaikum, azaban Allah ta tabbata a gare ku. Wa fil azabi madha antum khalidun. Kusan da cewa za ku tabbata a cikin wato azaba na Allah subhanahu wa ta'ala, Kasantuwar mi mummunan abin da zukatanku suka kasance suna aikatawa, saboda kun yi mi kun ɗauki al'amuran kun jibintawa Ibn Ziyad, wanda yake ba shi ya cancanta ba da ayi mi a bashi, ba shi ya cancanta ba da jagorance ku a matsayin ku na musulmi.
Subhanahu wa ta'ala.
Ya kamata a ce wato mumini, ya kamata a ce wanda yake Wanda yake Imamu shar'i, wanda shari'a, wanda hukunci na Allah ta'ala ya yarda a matsayin cewa shine imam, shi ya kamata ya jagorance ku, ba wanda yake ba iyaz billah wakili ne na Yazidu, ba wanda yake ba mashayi na giya, ba wanda yake ba wasa da malul ake cewa baitul mal na al'ummar musulmi, ba wanda yake ba wato ba ruwan shi da keta alfarma ta al'ummar musulmi, bal ma yakan yi kiyayya da duka wanda ke da alaka da gidan annabi.
Wani mai tsoron Allah, na'am. Baitul mal.
Ba shi ya kamata ba ya jagoranci ku a matsayin ku wanda kuke wato ku musulmi. To shine sai da Zainab ta yi ta yi iktibas daga wato abin da ke cikin aya ta siffanta ahalin Kufa cewa haka suke suma.
Salamullahi alaiha.
Daga nan ba ta tsaya ba, sai take cewa menene? Take cewa a tabukuna wa tantahibun. Anan ma ta yi ishara da take cewa a tabukun ɗin nan al-intihab bil ha wa laysa bil ha. Al-intihab, abin da masu harshen Larabci suke cewa shine wato rafa'u saut bil buka'i shadid, shine al-intihab. Mutum ya zanki mi, ya zanki kururuwa, ana jin sautinsa sosai a lokacin da yake kuka.
Na'am, mutumin da yake kuka kenan da
Ahsantum, da babban sauti. Shi ake ce mishi menene? Wato al-intihab. Take cewa kenan a tabukuna wa tantahibuna, shi yanzu za ku zankin kuka kuna daga sauti sosai a matsayin cewa kamar kun ji ciwon al'amari din.
Ya Allah.
To sai take basar cewa menene? I wallah fabuku kathiran wadhaku qalilan.
Qalilan.
Kaga nan shi ma iktibasi ne.
Iktibasi ne.
Na mi? Na aya. Wace aya? Inda take cewa i wallah ɗin nan fabuku kathiran wadhaku qalilan, take cewa ishara ila qawli ta'ala madha? Falyadhaku qalilan wa madha?
qalilan walyabku kathira.
Walyabku kathira.
Na'am, jaza'an bima kanu.
Me yasa?
Na'am.
Tace duk ku yi abin da kuke so ku yi, ku yi ta dariyan da kuke so ku yi, amma dai kusan cewa dariyanku da kun mutu kun yi me?
Shikenan ta canza.
Shikenan ta ƙare, ta ma ƙare ne. Saboda kenan in za ku yi dariya, ku yi wace iri? Ku yi kaɗan. Saboda me? Saboda wahalan da za ku ci a can gobe kiyama, dawwaman da za ku yi a can wurin, kukan ku na can yafi yawa. Saboda kenan ku yi mi? Ku yi abin da ake ce mishi kaɗan, ku yi dariya kaɗan akan abin da kuka aikata. Saboda wannan kukan da kuke yi ba kuka ba ne na Allah da manzo, kuka ne na munafici. A cikin zukatanku kun mana keta, kun mana ta'addanci, kun yi mana wato kisan kai. Yanzu kuna kuka a matsayin cewa kamar kuna taya mu jimami da juyayi akan abin da ya shafe mu, akan musiban da ta shafe mu. Bal ma ku ne kuka ha'ince mu, tunda ku kuka kira mi dan uwana kuka ci za ku yi mi. Bayan mutuwan Muawiya me suka yi? Kamar yadda muka faɗa a wancan zaman, risala 12,000, wasiƙa.
Na'am, suka rubuta suka tura ma.
Wasiƙa 12,000 bayan mutuwan Muawiya, da suka ji Muawiya ya mutu, suka yi sauri suka tura wa al-Imam Hussein wasiƙa 12,000 akan cewa ya zo su tallafa mishi, su taimake sa.
Hussein alaihi salam.
Shi yasa yanzu suka yi mi, suka wannan. Shi yasa sai da Zainab take cewa to kun ha'ince mu, kun yaudare mu, kun mana zamba cikin aminci. An gane ko? Wannan abin take faɗa musu kenan. Shi sa take cewa i wallahi fa buku kathiran wa dhahaku qalilan. Eh, yana da kyau sosai wannan sautin da kuke ɗagawa kuna ta kuka. Lalle ku yi kuka mai yawa, saboda kukan ku mai yawa a gobe kiyama bai da iyaka. Amma dariyan ku da za ku yi a nan wurin, komai yawan ta, inda gidan duniya za ta yi mi? Za ta ƙare.
Za ta ƙare, na'am.
Da kun mutu shikenan an gama. Jin daɗin ku ya riga ya mi?
Lokacin al'amari zai canza.
Ahsantum. Ba ta tsaya nan ba. Subhanallah, shuf, kaga kalmomi kaɗan wato, amma cike suke da abubuwa. Wannan yake nuna maka cewa an san ko 'yar gidan wace ce.
Na'am, shi yasa ai farkon hutuban ya ce kamar Imam Ali ne.
Ahsantum. Saboda ba wato ko da jin wannan kasancewa akwai ko 'yar wace ce, ba haka take ba, an gane ko?
Ta sha ne.
Gado ne, in ma gada ne ta gada. An gane ko? Kuma dama ta sha ɗin ne kamar yadda kuka faɗa. Me yasa take cewa fabuku kasiran wadhaku qalilan falaqad madha zahabtum bi ariha wa shanariha? Anan nan ma sun yi wato magana. Saboda me? Saboda suke cewa, take cewa ku ahalin Kufa, falaqad zahabtum bi ariha, kun tafiyar da me?
Wato ar shine abin da ake ce mishi wato kaman tsiraici, wa iyaz billah, aibi ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane ko?
Mhm.
Yanzu kun tafi da mai aibi, mai ake cewa wannan aibin na wannan garin, gashi yanzu kun nuno shi a zahiri, kun nuna cewa ga yanda kuke ku.
Na'am.
Kaman kun fito da mi, kun fito da aibin ne a zahiri, al'umma suna mi, suna gani ga abin da kuka aikata yanzu.
Na'am. Na'am.
Gashi kowa na gani yanzu abin da kuka aikata na mi, na wato cewa yanzu kun gama da 'ya'yan gidan manzan Allah.
Na'am.
Kaga wannan fatakardan duk sharhi ne na wannan khutba.
Sallallahu alaihi
Shi nake ce maka banda lokaci, sai dai mu faɗi abin da yake ya sawwaka saboda me?
Na'am.
Saboda lokaci.
Haka dai insha Allah za mu taɓa insha Allah.
Take cewa nan wurin ashanar shine wato da shanar din da ar din duk ɗaya ne.
Na'am.
Ma ma'anan shanar yani al'aib. Ma ma'anan almadha al'ar nafsu shi ma menene?
Na'am.
Al'aib.
Na'am.
Na me take so ta ce? Take cewa wato yanzu kun aikata aiki na aibi na asha, sai kuke yin kuka.
Na'am. Aha.
Wannan kukan kuna tsammanin cewa, kamar za ta karanta a nan gaba kaɗan, kamar za mu karanta a nan gaba kaɗan, take cewa wannan kukan na kuna sa tsammanin cewa shine zai kawar da wannan aibin da kuka aikata, wannan shanar ɗin da kuka aikata, wannan aika aikan da kuka yi, wannan kukan na munafici da kuke yi, kuna ɗaga sauti sosai duk ana jin ku, kuna tsammanin cewa yanzu shine zai baku, zai ahsantum, ahsantum, zai wanke ɗan nan shi ma yanzu gashi ta kawo.
Aha. Na'am. Aha. Na'am. Zai wanke wancan laifin. Na'am.
Shi sa take cewa menene?
Na'am.
Walan tarhaduha bi ghusl madha ba'daha abadan.
Allah Allah Allah.
An gane ko?
Mhm.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, kamar abu da ku faɗa yanzu cewa ku wanke wancan laifi ɗin. Ai laifin ba guda ba ne.
Na'am. Abu ne da tarihi bai manta shi.
Muslim bin Aqil da aka shi kaɗai ya ishi duniya bala'i. Muslim bin Aqil, safir, jakada na al-Imam Hussein, shi kaɗai da suka aikata wannan aikin ya ishi me ake cewa duniya zaman ta shiga cikin musiba.
Na'am. Jakadan Imam Hussein. Na'am. Na'am.
Amma ba shi kaɗai ɗin ba, sai zamanto da yara da manya da waɗanda suke wato na kirki, da waɗanda suke wato ma'asumai irin su al-Imam Hussein, da waɗanda suke wato ƴaƴansa, da waɗanda suke wato mummunai ciki, da an zo an karkashe da laifin mi?
Na'am. Mu'uminai waɗanda suke.
Saboda sun ƙi ba Yazidu bai'a, saboda sun ƙi miƙa me ake cewa ragamar jagorancin addini gawa ga shi Yazidu.
Na'am. Ga shi Yazidu. Wanda kuma tarihi ba haka ya nuna ba, ba haka manzon Allah ya yi da waɗanda suka ƙi mishi bai'a ba.
Wannan kuma suna da gaskiya. Ban san me zan faɗa a kan wurin. Wato abin da Umayyawa suka yi, abin da Umayyawa suka yi, da za mu yi shekara yanzu cur, mu kaddara mu yi shekara wata 12 kenan muna magana kan abin da suka yi, ba za mu iya faɗin komai da komai ba.
Na'am. Na'am. Na kawai za a dai faɗi abin da dai.
Za mu faɗi abin da gwargwadon abin ko abin da ke cikin littafi na sunna, in muka yi shekara ba za mu iya ƙare komai ba.
Na'am.
Saboda me?
Tabbas.
Saboda munin ya yi yawa, cin mutuncin ya yi yawa.
Kuma shi ne aka rufe ma al'umma, aka yi musu.
Shine kuma aka rufe wannan, aka yi rufa-rufa ɗin, ahsantum, aka yi rufa-rufa da rubuce-rubuce da ƙarairaki da komai, sai aka zo aka ce a manta shi, wai har sai aka mai da abin ya koma farin ciki, wa iyaz billah.
Na'am. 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 Allah.
Aka jawo wannan jela ta bakin ciki, jelan mai ake abin da ke bakin cikin ya koma farin ciki, wai har aka samu mutane wai suna me, wai har suna sallah, wai har ana cewa sallan Ashura, wa iyaz billah.
Na'am. Na'am. Har ana biki, ana dakatar da aure da wani kyauta sai Ashura ya kama.
Ka dai irin wannan makirci, har ana biki, Take cewa wannan abin da kuke cewa za ku wanke shi, walantar madha tarhaduha bi ghusli madha ba'daha abadan.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Tarhaduha yani madha tagsiluha, ba za ku iya wanke wannan laifin ba.
Na'am. Na'am.
Nan da take cewa abada ɗin nan, wato in laifi ne ɗan kaɗan mutum ya aikata, zai iya istighfari, Allah ya ga dama ya yi mi, ya yafe masa.
Ya yafe mishi. Na'am.
Amma laifi na jinaya, laifi wanda yake wato na kisan kai, laifi na da gangan, kuma jini mai tsarki wanda haramun ne a mai ake cewa a kashe shi, ka zo kashe shi, ba ɗaya ba biyu ba.
Na'am. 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 Ba ɗai ba biyu ba.
Ba ya za a yi Allah ta'ala ya wanke muku wannan? Ya za a yi kawai Allah ya fi mutane? Amma sai ka samu mutane sun ce yanzu ai da al-Imam Hussein da Yazidu, sai ka ji an ce musu wa iyaz billah, wai har ana cewa wai wancan ma radiyallahu anhu, wannan ma radiyallahu anhu.
Na'am. Haba da Allah. Haba, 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 haba. Akan
Kamar yadda yanzu ya zo cewa misali Muawiya da al-Imam Ali, sai a ce wai al-Imam Ali shi ma radiyallahu anhu, shi ma Muawiya sai a ce mishi radiyallahu anhu.
ba shi.
Sai a ce wai al-qatilu wal maqtul kul madha kilahuma fi nar, wa iyaz billah, wai dukkan su me yan wuta ne. Wannan sai ka rasa mutane me yasa ba su hankali.
Gaskiya an yi wasa da hankalin al'ummarmu sosai.
Ban san ba me yasa mutane suke hukunci irin wanda yake wato irin na yara.
Na'am.
Ya zaka ce wanda ya kashe da wanda ya kisa da wanda aka kashe dukkan su me ake cewa 'Yan wuta ne, saboda wai shi wanda ya kisan, shi wanda aka kashe, shi ma wai so yake yi Irin hadisan nan wanda tun muna islamiyya aka koya mana muka haddace.
Na'am. Yana kana harisun ala qatli sahibihi. Na'am, a tun firamare ana koya su.
A gani ana ta koya mutane, saboda wai shi ma wanda aka kashe ya so ya kashe dan uwansa. Ina za ka ce mana wannan mai yarda wannan? Wannan ana ce mishi mughalata. Tashwihi ne, ana so a kautar da karantarwa ta manzan Allah, an nuna mutane cewa waɗannan mutane dukkan su masu kyau ne. Wanda ahlus sunna mutane yan uwan masu girma suka tabbatar a cikin littafin su cewa Yazid kaza ne. Kai ma suka tsine masa albarka, suka ce mashayin giya ne, suka ce wato mai yawo da kirat da birai, Suka ce mutum ne wanda yake ai yana nan cikin tarihi.
Birwai.
Me matan Madina? Za mu karanta a nan gaba.
Harra.
Za mu karanta a lokacin da su Zainab aka ji labarin shahadan al-Imam Hussein, me ya auku a cikin Madina. Za mu karanta cikin littafin 'yan uwan ahlus sunna. Me Yazid ya ma Ka'aba?
Allah.
So nawa ya ƙone Ka'aba?
Allah Allah.
Ha? Amma mutane Mutane me suka yi wannan ne?
Wadda ita ce alƙiblan musulmi.
Me suka yi? Ba ka jin komai. Tarihi na Umayyawa ya zo ya rubuta cewa ai dan Muawiya ne.
Wanda Abin ba mamaki za ku ga har musulmin
Eh? Har yanzu shi ai wani ya kira mai ce wai me yake cewa? Yake cewa wai al-Imam Hussein wai shi ya ja.
Shekaran jiya kenan.
Shekaran jiya ne ko?
Shekaran jiya.
Eh, wai shi ya ja, wai shi ya kiba Yazid mi Bai'a.
Na'am. Shi ya ƙi mishi bai'a.
Wace ne bai'a? Yanzu Imam Hussein ma'asumi wanda manzo Allah ke cewa Al-Hasanu wal Husainu imamani Qama aw qa'ada.
Qama.
Sawa'un sun tashi sun nemi jagorancin su ko ba su nema ba, suna nan a matsayin su na jagororin addini.
Na imamai.
Da nassin manzan Allah yake cewa waɗannan wato me yake shugabanni ne. Ta ya za a yi wanda yake shugaba ma'asumi ya tashi ma wanda yake mai wasa da me ake cewa da burwai, mai shan giya, mai halatta wato mata a me ake cewa a birni da sauransu a garin manzan Allah, a ce kuma shine jagoran al'ummar musulmi, shi Imamu sai tashi ya yi mubaya'a. Abinda Ashura take koya mana shine darasi na menene? Na wato neman yanci. Ban so in shiga cikin, na shiga cikin hashiya sosai. Bari in ci gaba da karanta abin da take cewa.
Amma ai duk cikin karatu ne aka rawa kalla.
Na'am. Take cewa i wallah fabuku kathiran. A afwan, wa anna tarhiduna qatl salil madha khatam al anbiya. Ina ku yi mi ku wanke wannan kisan da kuka yi ma wato Salil walad nawa na khatam al anbiya, wanda yake cika maki annaba. Wane ku iya kawo ku wanke wannan laifin da kuka yi?
Wannan laifin da kuka aikata.
Wane ku? Take cewa wa sayyid shabab ahadul janna. Wane ku ku wanke laifin wanda ya kashe shugabannin samari na aljanna? Kada ka ce mana akwai shugabanni wanda suke na Babu.
Na tsofi.
Babu. Babu shugabanni na tsofaffi. Kawai me ake cewa, samari ake cewa aljanna.
Na'am, babu zancen waɗansu kuhul, waɗansu shuyukh.
Ba kuhul, ba kuhul, ba shuyukh. Aljanna kowa saurayi ne. Duk mai tamaka da samartaka. To waɗanda suke shugabannin su shine daga ciki akwai al-Imam Hussein. Ko da dattijo ne, babu dattijo a cikin me ake cewa a cikin aljanna. Wancan hadisin madrub ne. Kirkiran shi aka yi wanda aka kawo zancen kuhul ɗin. Kirkiran sa aka yi shi ma an so ami dan a goge wannan.
Don amma wannan kishiya.
Ahsantum, dan amma wannan kishiya. Shi ma mun samu dama za mu yi tahlilin hadisin wanda su yan ahali suna suka yi mai suka raunata shi akan cewa bai inganta ba. Ba cikin littattafan mu ba. Za mu samu lokaci wal Allah mu yi bayani akan sa. Take cewa wanda ya kashe sai da shabab ahlul janna na shi na iya ya wanke wannan laifi din.
Bai wankuwa.
Ba zai yi ba ne ba. Wa malazi khiyaratikum. Malaz wanda yake malja. Wanda ake koma masa.
Wanda ake komawa a laɓe gare shi in ta yi zafi.
Ahsantum, duk wani abun ku da kuke so ya zama na Allah da manzo, to in kuna buƙatan tsira sai koma wanda yake wurin malja. Waye malja ɗin? Waye masdarin? Waye kamata a kowawa a koma ma? Shine al-Imam Hussein.
Saboda a lokacin da yake rayuwa ba wani ɗa na ɗiyar manzon Allah.
To khiyaratikum shine wannan malaz ɗin. Shine zababban ku. Ku zababbi ne daga cikin al'ummar manzon Allah, saboda kun fi sauran al'umomi. Saboda albarkacin manzon Allah ce kun fi sauran al'ummomi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa
To wanga kuma shine zababban ku a cikin ku. To kun zo kun kashe shi. To ta yaya za ku wanke laifin wannan kisa din? Wannan fa duk a gaban fada, kada ka manta, duk a gaban fada ne take wannan magana din. Ibn Ziyad na nan wurin da katan cikinsa da irin sandan nan tashi ta mai ake cewa ta zinari, saboda ka san ba su da kiyaye mutuncin mutane. Sandan zinari komai mai tsada, a yi ta wandaka da kayan al'umma da kayan talakawa, kamar abin da ke faruwa a yau a cikin hukumomi.
Sai mutum ya sai katuwar mota kamar tana cin kwai, sai mutum ya sai katotan komai gida ya dinga yana wato me ake cewa, yana wasa da kayan al'ummar musulmi, amma wani dan talaka na ce yana kwanciya ya ma kwanta da yunwa, bal ma mutane da yawa sun mutu da yunwa, wasu ma ganye suke ci.
Yana ƙasa ma. Tabbas.
Misali yanzu kamar abin da wannan shugaban na Najeriya misali ya hana mutane kada su ci shinkafa, amma shi kuma yana cin shinkafa yan waje misali.
Na'am, ya hana a shigo daga ita da waje.
Har ma Har ma mun ga shahidi na kashe shinkafa kusan mun an ba Shahidai masu wanda suke in sun shigo da shinkafa ana kashe su, amma shi kuma sai ci mi, sai ya ci abinci mai kyau, sai ya tafi London ya nemo magani.
Shahidai ma. Shahidai ma.
Amma akwai wanda ya sa aka harbe shi da bindiga, shi na nan a cikin Najeriya, ba maganin kirki, ba komai. Kuma ya ƙi ba da dama a tafi da shi waje a bashi magani. Amma shi yanzu kaɗan ya samu ciwon kunne, tunda yana da kansa ta kunne, sai ya tafi ina? Sai ya hau jirgi ta yawo.
Sai shi ɗauki jirgi ya ɗibi kuɗin ƙasa.
Eh, ya je ya kwanukan da yake so dan ya yi mi, ya yi magani ya dawo. Amma talaka a matsayin cewa wanda ke cikin wato ƙasa, shi bai da wannan, me ake cewa, bai da wannan kudura din, bai da wannan dama din. Wannan abin da duk shugaba duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, sunan su shi suka biyo har zuwa yau. Sai mutum ya handami kuɗaɗe ya dinkime a gidansa, daga shi sai iyalansa, sauran talakawa su mutu.
al'umma can su suka sanya.
Wannan sunna din duk sunnan Yazidawa ce. Kaga ai su ma musulmi ne ko?
Na'am, su ma Su ma musulmi ne.
Musulmi ne. Ai suna zagan su a sahun gaba suna sallah.
Sosai mana.
Har wai mutum ya aika aika aika, sai ya tafi ina? Sai ya tafi wai Ka'aba.
Ya je Makka.
Ya buɗe wai Ka'aba, wai a nuna mashi wai yanzu Allah ya fi mishi, ya kashe mutane nawa?
Wa
Ya kashe mutane sama da 1000, amma yanzu wai sai je wurin Allah, wurin Ka'aba, wai Allah ya mishi gafara. To irin shi nan sai da zan take ce muku, ya ku yan Kufa, ba zai yi ku kashe wanda yake malas ɗinkin khiyaratikum ba, wanda ke zababban me zababban ku, ku kashe shi, wanda ke malja ɗinku ne, ku kashe shi, sannan ku zo ku wanke laifinku da wannan kukan da kuke, kukan munafici da sauransu.
Bai wanku.
Ba zai yi bane ba.
Ba zai wanku ba.
Haka kuma mutanen mu da yau, don kusan cewa mu Ashura mu take koya mana yanci, kuma wanda kuka yi mana aika aika, ba zai yi wannan zuwan Ka'aba da kuke bai ya zama to kun wanke laifuffukan ku akan jinanan yara ƙanana da mata da waɗanda ba su ji ba su gani ba kuka kashe, sai ku tai Ka'aba ku ce Allah ya muku gafara.
To, insha Allah.
Ba zai yi bane ba.
To kuma Allah ba zai gafarta wannan ba. Akan
Me take cewa? Take cewa kaifa aha, na'am.
Ana nuna mana lokacin tafiya hutu yayi, kuma na san ko rabin hutuban ku ba ku yi ba, sai dai mu yi haƙuri, insha Allah wani lokaci in an samu dama.
To insha Allah Kusan ma za mu cewa dai wannan shine ƙarshen, saboda gobe muna da wani shiga wani maudu'i din.
Insha
Sai zaman to ga mai buƙata yana iya muraja'a ita a cikin wato maqtal na shi Khawarizmi, ya samu ita wannan abin da Na'am.
Domin ya ga cikakkiyar hutuban gaba ɗaya. Muna godiya sosai akar makalla da wannan karatu da aka shayar da mu. Masu kallon mu masu daraja, kun dai ji yadda karatunmu yake gudana tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Ali, kuma muna fatan ana amfanuwa da shi wannan karatun. Kamar yadda aka saba, insha Allahu za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda idan muka dawo za mu buɗe waya domin mu ji naku gudunmuwa. Sai a kasance tare da mu.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
Imam Hussein da kansa ya yi roƙon kushi ato Ali, in za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno ƙishirwar nan da ya yi, ku tuna da yaƙin nan da ya yi, yaƙi da tsinannun bayi a cikin ƙishirwa mai nauyi, a cikin sahara da rairayi, rana da zafi ba sanyi. Mu tuno Hussein bin Ali in za mu tsotsi ruwan sanyi.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
Inda ya ku har za mu tuno shi ranar kiyama, kakan shi da Imam Aliyu da innar shi su tuna da mu alfarmar shi, su sha da mu kuma domin shi daga korama ɗin.